Wabarakatuh. Kamar dai yadda kuka sani, sunana Amatullah Ahmad. Yau zan yi magana ne akan magungunan da mata suke ta'ammali da shi wanda ake mai laƙabi da sunansu, wato magungunan mata. Ya ke 'yar uwa, ba dole ba ne sai kin yi amfani da magungunan mata za ki mallaki mijinki. Akwai hanyoyi da dama daban-daban wanda yin su zai sa ki mallaki mijinki ba tare da boka ko malam ko kuma amfani da magungunan mata. Ku sani cewa wa'innan magungunan suna cutar da ku ne, suna cutar da rayuwarku da lafiyarku. Sannan kuma abin da kuke nema ba kwa samu, saboda kin yi ne don ki samu daɗin zaman aure, sannan kuma abin sai ya juye ya zama akasin haka. To kin ga an yi ba a yi ba kenan. Gara dai ku bi hanyar da ya dace domin ganin kun cimma buri akan abin da kuke. Saboda magungunan matan nan da kuke gani yana da matuƙar illa sosai, don ni na gani kuma ni shaida ce akan haka. Saboda akwai wa'inda sun kamu da ciwuka da dama kamar wannan infection ɗin. Da an san da cewa akwai infection, amma bai yi ƙamari yanda ya yi a yanzu ba. Saboda me? Duk da an san da cewa akwai matsala na irin bayan gida mara tsafta da dai sauransu. Idan kuka yi la'akari da cewa akwai ƙauyuka wa'inda ingancin bayukansu bai kai namu na nan cikin birni ba, amma kuma ba sa fama da irin wannan cutuka na infection, wanda a birni a cikin mutane 100 za ku samu 99% duka suna da irin wannan cutar. To me yake kawo shi? Yawan ta'ammali da irin wa'innan magungunan da kuma rashin tsaftace muhalli da bayan gida. Sannan kaɗan daga cikin wa'inda ya cutar zan bayyana muku su a yanzu. Zan ba ku labari sabida ya zama izina a gare ku. Akwai wata mata tana amfani da wannan magungunan mata, amma bai haifar mata da komai ba a rayuwarta sai tashin hankali, wanda har ta koma ga Allah. Wannan shine sanadiyyan kashe ta, saboda ya haifar mata da cututtuka a jikinta da dama. Yau idan ta je asibiti a ce mata wannan, gobe wannan, jibi wannan, amma ana ba ta magunguna amma ba a samu waraka ba. So daga baya tana zaune haka kawai tsutsotsi suna bin jikinta, wanda hakan har ya sa ta kamar ta kamu da taɓin hankali.